Sahih Bukhari, Kitabul Buyu.
والشراء.
Bai'ul Abduzani shi aka yayi.
مع النساء.
Ba'ul bai'i wa shira'i ma'an nisa shi muka yi. Siye da siyarwa tare da mata. Shin za a iya siye da siyarwa tare da mata? Ba'ul bai'i wa shira, ko ka siya a wajen mace ko ka siyan mata, ma'an nisa'i. Haddasana Abul Yaman.
أخبرنا شعيب عن الزهري قال قال عروة بن الزبير.
Aya muje.
نعم. حدثنا أبو اليماني أخبرنا شعيب عن الزهري قال قال عروة بن الزبير قال عائشة رضي الله عنها دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكرت له.
Ta ce Annabi alaihi salatu wasalam ya shigo gurina sai na ambata masa.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اشتري
Ki siya ki yanta ta.
فإن الولاء
Fa innal wala'a liman ataka, domin wilaya tana hannun wanda ya yanci. Wato kissar Barira kenan. Barira baiwa ce kuma ɗaliba ce tana na Aisha. Takan zo makaranta ta kwashi ilimi. Sai kuma masu ita suka ce za su siyar da ita. Ta ce za su sun ɗora mata fansa, za ta ba da ukiya 9 zuwa shekara 9. Duk shekara za ta ba da ukiya 1. Ukiya 1 shine kamar dinari 20. Dinari 20 yanzu shine daidai da kamar miliyan 3 kenan. Duk shekara ta ba da miliyan 3 kenan, an sallama ta a kusan miliyan 30. Suna na Aisha ita kuma an bata kuɗi, sai ta ce to ni ina da kuɗi, na yi banki na tara kuɗi, in za su yadda su dawo da wilaya ki a hannuna, ni kuma zan siye ki yanzu gaba ɗaya ma yan taki, ba sai an ɗau wani shekara 9 ba. To shi da suka ce a su ba su yadda ba, sai dai na Aisha ta yanta ta, amma wilayar ta tana hannunsu. To shine Annabi alaihi salatu wasalam da ta gaya masa sai ya ce ishtari, ki siye ta din a haka, wa atiki, kuma ki yanta ta, fa innal wala'a, ita wato wala'a liman ataka, tana hannun wanda ya yanta bawa.
ثم قام النبي صلى الله عليه
Bayan an gama ciniki a haka, an gama ciniki a haka, an ba su kuɗi sun karɓa. Sun makaman nabiyu alaihi salatu wassalam min al'ashi, sai Annabi ya tashi da yamma bayan azahar, yayyabo ga Allah da abin da Allah ya cancanta.
على الله
Sannan ya ce me ya damu wasu mutane ya shtariduna shuruɗan, suke sanya sharuɗa babu ita a littafin Allah?
ما بال أناس من اشترط
Wanda ya sanya sharaɗi baya cikin littafin Allah ya zama barna.
وإن اشترط 100 شرط شرط الله أحق.
Ko da sharaɗi 100 ya sa, Sharaɗin Allah shine mafi girma, mafi cancanta, shine mafi ƙarfi.
قال
Kaga nan me? Kaga nan ai wasu ne maza ne suka yi ciniki da Nana Aisha. Kaga shi sa Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisi cewa mace za ta iya siyan abu, za ta iya siyarwa, ma za ta iya yin kasuwanci kenan.
قال حدثنا حسان بن أبي عباد قال حدثنا همام قال سمعت نافعا يحدث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن عائشة رضي الله عنها ساومت بريرة.
E, ta taya Barira a siyan mata da ita kaza.
فخرج إلى الصلاة.
Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya fita wajen sallah.
فلما جاء
Bayan ya dawo ta ce masa
إنهم أبوا أن يبيعوها إلا أن يشترطوا الولاء.
sun ƙi su siyar da ita sai sun sharaɗanta cewa wala'a tana hannunsu.
فقام
Wato ita wala'a ɗin nan shine bawa zai dawo ƙarƙashin ka da ya zama baranka, ya zama in ya rasu ba shi da magaji, kai zaka gaje shi.
نعم.
Shi ne ma'anan wala'a din. Kuma kai zaka dinga kula da shi, duk wani umarni, hani da wata shawara, duk gurinka zai dinga zuwa. Kai ne kamar mai gidansa kenan, tunda kai ka yanta shi. To sai suke so su ƙwace wannan mai gidantakar, ya zama su suka Nana Aisha ta yanta ta, amma kuma tana hannunsu. Kaga ai ba akwai rashin abin nan.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما الولاء لمن أعلم.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Yace innamal wala'u liman ataka, wanda ya yanta bawa shi zai riƙe wala'arsa.
نعم. قلت لنافع حرا كان زوجها أو عبدا؟
Yana cewa Nafi'u Yace hurran kana zauja, wato
عنه يقول بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم على شهادة أن لا إله إلا
Yace na karɓi caffa Annabi alaihi salatu wassalam, na masa caffa kan cewa zan tsaya akan tauhidin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah.
وإقام الصلاة
Sannan kuma zan yi sallah, zan ba da zakka, zan ji zan bi, kuma zan yi nasiha ga kowane musulmi in ba shawara.
والسمع والطاعة والنصح لكل قال حدثنا السلت بن محمد قال حدثنا عبد الواحد حدثنا معمر عن عبد الله بن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تلقوا ركبان.
Kada ku dinga tarar waɗanda suka zo a yari za su so siyar da kayan abinci, sun ɗauko daga ƙauyuka sun shigo birni, ku ƙyale su siyar. Dama da sun zo za a buga ganga, ga mai dabino, ga mai goba, ga mai kaza, haka suke shigowa. Da ba ƙauyen ake zuwa ba, su mutanen ƙauyen ne. Ko mun yi lokacin da nan cikin kasuwa Adakawa, daga wajen su Malam Mutari za ga sun kawo mana kuli-kuli da mai da sauran kayayyakin ci. Su zo, wata za ta taho da zogale, wata taho taho daga ga su da himma malam. Ni ban taɓa ganin mata masu himma irin na Dawanau ba. Asuba, ana yin asuba za ga motoci suna sauke su a bakin kasuwar nan tamu ta Adakawa. Kafin mu tashi za ga sun zo suna hajiya lafiya, kun taho, eh, wasu tsaya a nan da su yi alwala su yi sallah su wuce. Sagan sun gama siyar da abin da su siyar. Wata mai a cikin kwalabe ɗin nan zaka ga wata kwalba 10 za ga ta sako a cikin babban daro haka ta ɗoro aka, wata kuli-kuli, wata zogale, wata kuma irin kayayyaki irin na su hannu da su busassun kayayyakin da ake amfani da su wajen dafa mata su yi wanka.
Sulhu kenan.
Su runhu, su darbejiya, su hannu, su ararrabi, su waye, su waye, duk waɗannan abubuwan zaka ga an sako su haka an zo da su an aje.
Su darbejiya, su ararrabi ba.
Sannan wata kuma ta zo da zogale da faffansa da ɗuminsa a cikin leda. Ga kuma mai kuli-kuli, shi kuma kuli-kulin da dakakke, ga kuma tunkuza, ga man gyaɗa, ga controller, ga man kowanne gashi nan. Mu shiga kasuwa duk mu sisiya. Kuma ga mutum da ya taho akan jakinsa da kanya ya ci ko mangala da mangala nan, da ka zo ka bashi naira 1 sai ko sule ɗaya sai ka ga kawai ca zai ɗibi ma. Eh, ba ƙirga haka yake ci ko ya ta tura maka ta ɗafi da kanka. Ga masu itace za ga shi ma ya zo gaba ɗaya ya zo da itacensa kawai sai a ɗan bashi kuɗi kaɗan sai ya juya ya tafiyarsa. Shi kawai ya ture ma itacen gaba ɗaya ta koma gida. Eh, ya kwashi taki kawai shi kuma ya cika mangila ya koma gari, ba ruwansa. Zuciya kowa zuciyarsa ba wani mai son tsada ko mai son. Tunda aka fara ɓoye kaya sai zuciyar mutane take son tsada. Misa wanda ya tambaye ni, malam zan iya ɓoye zan iya siyan abin ajiye? Na ce to ga sharaɗi guda. Komai za ka iya siya ka ɓoye, komai kake so za ka iya siya ka ɓoye, amma da sharaɗi guda, kada kai fatan ya tashi.
Ai gobe zai ajiye.
In dai a zuciyarka ka ji kana son ya tashi, ko in bai tashi ba kana jin zafi, to ba alheri a zuciyarka. Don wanda ya ɓoye kaya yana son Allah ya kawo tsada ne,
Gaskiya.
baya son ya ji arha kwata-kwata a zuciyarsa.
Musamman na abin da ya ajiye.
Za a arha dole sai ta shafa abin da ya aje. Kasa kunne yake ji yaya wannan abin ya ji an ce har yanzu bai tashi ba shi wannan da ya to inda in kuɗinka ka ajiye na sai ya tashi. In Allah ya kawo tashinsa, shi ya tashe shi ba kai ka tashe shi ba. In ya kawo saukarsa ya kawo. Amma niyyar ce take bambanta. Niyyar ka san ka ajiye kana roƙon Allah ya sa ya tashi, in ya sako ranka yana ɓaci, in ya tashi kana jin daɗi. Kaga zuciyarka ta zama yanzu tana son wahala kenan da tsada. To ya ce to ai kuwa in haka ne dai a fasa a cewa.
نعم. ولا يبيع حاضر لبادي.
Wala yabi'u hadirin libadin. Sannan shi mutumin birni shine hadir, ba zai zama ya yi wa mutumin ƙauye, sai dai ka karɓa ka siyo masa, amma ka karɓa ka siyar masa. Za ka iya karɓa ka siyo masa. Mutane sun zo da ƙauye gidanku za su siyo kaya, ka ce a ku tsaya an shiga siyo muku, don nan kuma dukan hancinsa za a yi. Amma wajen siyarwa ba shi ya siyar da kansa.
نعم. قلت لابن عباس ما قوله لا يبيع حاضر؟
Me yake nufi da cewa hadirin ba zai siya wa badin ba?
قال لا يكون له سمسار.
Sai ya ce kai ya masa dillanci. Ai duk tana hannun dillalai. Dillalai su ba su da jari, ba su da rumfa, ba su da kadara.
Ko ba sa asara.
Eh, kuma su ba sa asara. In kaga asara su sai dai a ce ko abu cinikin bai kullu ba, shine kawai asarar da za su ce sun yi.
Amma dillalai a duniya gabaki ɗayan su suka ɗaga komai. To Allah ya ba mu dacewa.